Babu canji, kullum abubuwan su daɗa gaba suke yi.
Ikon Allah. To amma anya ba wani abin da kike masa?
Haba Sajida, abin da ban yi a baya ba ai ba zan yi ba yanzu. Ni abin da ya fi damuna ma zargina da yake. Ko fita na yi unguwa sai ya kira waya ya kira gida ya ji. Sannan kuma ranar nan da ƙaninsa ya zo gidan nan ma kuma da baya komawa yana zargina kuma da ƙaninsa.
Abin naku babba ne. Kin san me ya kamata ki yi? Ki bari idan ya dawo, ki je ki masa magana. Saboda wannan abin naku yana so ku fuskanci juna. Ki masa magana. Idan aka yi hakan za a gano mafita. Amma abin ya yi yawa. Sarki? Ki zaunar da shi ku yi magana sosai dai gaskiya.
Haba Alolo, me yasa kake min haka ne? Ni fa bana son irin wannan abin da kake min fa. Ko ka sa yanzun nan in sa a mai da kai inda ka fito. A to me? Allah ko? Ah, wa alaikumus salam. Hajjaju manya-manya.
Ke da Ke da wa kike waya kike wani kashe murya haka?
Hajiya Sailuba. Ki je ki. To ina ruwanki ya sa ido?
To wani dare ne jemage bai gani ba?
Sai na mutuwarsa.
Kin ga ni ba wannan ba, tashi zaki mu fita.
Mu je ina kuma?
A'a, inda muka saba zuwa mana.
A'a. Kin ga ki bari ya dawo in ɗan lallaɓa shi sai mu fice.
Kai. Ni fa matan auren nan matsala na da ku kenan, ba harka da ku ba sai a hankali. Sai an fita ku ta cewa ko gida ko gida, ni fa gaskiya sai a hankali fa.
Ko kuma zaurawa shegen yawo ba?
Ni dai duk ba wannan maganan ba, ki tashi kawai mu fita inda muka saba zuwa. Ya haka kuma na zo na shirya kuma ki ce wani kaza.
To yanzu bari in kira shi a waya kawai in tsara shi.
Shine magana Hajiya.
Bari dai in kira in ji. Hello dear. Ya aiki? Kaga, wai dama Sailuba ce ta zo wai zan raka ta asibiti dubiya. Akwai wata ƙawar kakarta ce ba ta da lafiya. Eh baby. Allah ko? To godiya nake. Na gode. I love you. Ka kula min da kanka ka ji baby. To na gode.
Kin gani ba hakkin tsara shi ba? Shikenan fa sai tafiya.
Kin ga bari je na ɗauko mayafi.
Je ki ɗauko mu tafi.
Kin ga tashi mu tafi.
Wow, hakin fito?
To me za a jira?
Kin ganki yadda kika yi shigar kamala? Ba ki da dama.
Sawa. Kinga mu tafi taki ake ji.
Wato ala gafata malam, wannan abokina ne amma yana cikin damuwa. Wallahi babu abin da baya yi wa matarsa, amma kullum cikin sa shi kuka take.
Subhanallah.
Shine na ce bara in kawo shugabanka ya baka labari. Na san za ka taimaka masa irin yadda ka taimaka min kafin na yi aure, ka bani laƙani na samun mace nagartacciya.
Wannan haka
Kuma alhamdulillahi gashi nan yanzu ina zaune lafiya da ita.
Ai an gama, ai duk wani abu da kake gani in dai aka zo gaban mu to insha Allahu an gama. Ai za mu share su.
Na sani.
Eh, in Allah yadda. Wannan ba damuwa.
To algafata malam, dama ni matsala ta da ita ba wani abu ne illa duk lokacin da ta tambaye ni unguwa ba Za ta tsaya iya unguwar da ta tambaye ni ba, sai ta bi gantali tana yauce yauce. Wannan shi ne babban abin da ya dame ni.
Ai ka san mata su inda ka san shedanu haka suke. Wani sa'in sun niyyar yin gabas sai shedanu sai su kaɗa su sai su yi yamma. Saboda haka to in Allah da wannan abin ya zo ƙarshe. An gama, matsalar ka ta kau.
Na gaya maka.
To yanzu me abin yi?
Ka turo min ita, in dai ta zo mu a matsayin mu na malamai na san hikimar da zan yi mata, irin hikima tamu ta malamai, ƙwararrun malamai. In ga me yake damunta kuma ya za a shawo matsalarta. Insha Allah kai ma an gama in Allah ya yarda.
A'a, wannan ba fa matsala. Ai na kawo ka inda za a ƙare kukan wannan.
Ba damuwa, zan turo ta insha Allah.
To madalla.
Ke? Menene haka? Mutum ya zo ko ki tashi ki tarere shi? Da ke fa nake Basira, ko ba kya ji na? To shikenan. Ki tashi ki shirya ki je ki samu Malam Madhani na layin kuka, yana so ya ganki. Zai magana da ki.
Ni mai haɗa ni da wani malami?
Idan kika je za ki san ko ma menene ya haɗa ki da shi.
Ba na jin daɗin jikina.
A'a, dole sai kin tashi kin je fa. Umarni na baki ba, ba shawara nake nema da ke ba. Saboda ki tashi ki tafi yanzu, kuma ki tafi da yara ki bar su dan ina gida. Idan kin je kuma kin ga dama ki daga nan ki wuce gantalin da kika saba, kin ji ko?
Malam, ina wuni?
Lafiya ƙalau. Kin ga yanzu duk ba batun sallama ba. Ki saki jikinki nan, ni da ke mun zama ɗaya. Saboda haka duk wata damuwar ki, saboda na fuskanci kina cikin damuwa, to zan cire miki ita. Eh.
Malam, mijina ne ya aiko ni kaman wa'azi.
Ke ce matar Murtala abokin Sunusi?
Ni ce.
Mijinki ya ce yana zargin ki kina bin maza in kin fita unguwa. Shine ya turo ki in ga in ji haka ne din ko yaya abin yake. Abin da nake so da ke, ki shiga ki cire mayafin ki, ki shiga nan ki cire. Saboda akwai abin da nake so in gani.
Duk abin da zaka faɗa min ka faɗa min a nan mana, sai na shiga na cire mayafi na?
A'a yarinya, kwantar da hankalinki, ai shi matsala irin wannan dole sai an ga mutum yadda yake sannan sai a faɗi matsalarsa kuma sannan sai a cire min matsalarsa da damuwarsa.
Ban gane ba.
Ni ɗin nan
A'a. Malam, wai me haka ne?
A'a, ni fa wani abin da nake so ki gane, matsalar ki nake so in warkar miki da ita.
Dama irin ku malamai ku kike ɓata sunan wasu malaman ko? To babu ruwana, duk matakin da mijina zai ɗauka sai dai ya ɗauka. Tunda ni dai Allah ya ga zuciyata.
To ko sai ne miki sharrin da ba za ki taɓa manta da shi ba, domin mai mijinki ya riga ya ban wuƙa da nama, ya ce duk abin da ya kamata in duba ki in ga matsalar ki sannan in warkar miki da ita, kuma sai na haɗa ki da baƙaƙen aljanu su lalata rayuwarki. In haɗa ki da jaɓa ki riƙa wari in kin shiga cikin mutane ki ta wari, duk inda kika gifta ko mata ko maza su riƙa jin warin ki. Kaga tsiɗan ne yarinya, kaga ta ɓata mun, na gama shirya yau zan more rayuwar ranar nan da ita, amma ta tafka tsiya.
Yara kin dawo da wuri?
Ya ba zan dawo da wuri ba.
Ke? Ni kike wa tsaki? Basira! Basira! Da ke magana fa nake miki, ko ba kya ji ne? Ya kuka yi da shi?
Na je yana faɗa min wasu irin maganganu can nasa.
A'a, nasihar da malami ya shine maganganu nasa? Wato iya shegen naki ya tsallake kan kowa ya kai har kan malamai? Su ma yanzu su tsira hannunki ba? Eh?
Shikenan, ka min duk wulaƙancin da za ka yi min. Ba dai ka ga dan ina son zama da kai shi yasa kake min haka ba. Kai duk abin da za ka yi.
Tabbi can. Lalle wannan yarinya abin nata ya girma. Har malamai? Haka ne.
A'a, tuniyata. Sannu da zuwa. Haɓa, har na ji raina ya fari yanzu wannan wata gida kuma ta ɓata min rai. Bayar hannu bata san me ake ciki ba. Da yawa ake ciki mai labari.
Ka ga malam, maganin nan da ka ban na shafa, ni fa da na shafa matsawa yake baya.
A a a a anya ku kin sa zuma?
A'a, baka ban.
Ayya, to shine matsalar da aka samu. To shiga ciki, akwai zuma da zan baki ki haɗa da shi. Zuma ce baki saba. Ai ita zuma sai da wuta. Shiga ciki ga ni nan zan zo in baki zuma. Shiga.
Ai ya kamata a ce ina cikin gidan nan ba ita ba. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Kaga, ni fa na gaji da wannan abin da muke. Wallahi na gaji. Kawai kamata yi mai aure kawai mu huta wallahi.
Kwantar da hankalinki. Tana fita unguwa na ɗauki waya na kira ki. Kuma na ce mata daga unguwar da za ta je ta biya gidan yayata. Da yamma zan fita in je in ɗauke ta. Kin ga muna da enough time da za mu ci.
Ni na gaji gaskiya zan gaya maka kawai. Ni na gaji da irin wannan rayuwa da nake gaba na hanya kawai na wuce.
Shiga kicin ma ki dan sama mana abin da za mu ci.
Ba zai yiwu fa abin nan ba zan iya ba. Na gaji kawai da wannan abin kawai wallahi. Haba.
Ke ba za ki wanke jikinki ba?
Kawai in na je gida na yi.
A haba. Ya fi miki sauƙi? Ha.
Ba dai Malika bace ta dawo cikin gidan nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ha. Kun yi waya da ita ne?
Ni ba mu waya da ita ba, amma wa ke muka dokin cikin gidanka? Idan Malika ta ganna a gidan nan na mutu ma kawai gaba ɗaya. Me yasa za ka yi min haka?
Ni ne ba zan so ta ganki a gidan nan ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ki shiru dan Allah tsaya. Kinga tsaya. Ina kai?
Me yasa ka yi min?
Dan Allah ta tafi. Wai waye ne? Haba. Haba muri, haba muri. Yanzu kai ne kake ta bubbuga ƙofa haka?
To gani na yi na ji ƙarar ruwa a ciki, sannan kuma na ga motar ka a waje, na san akwai mutum a ciki.
Amma ba za ka iya kiran layi na ba.
Wallahi na sha'afa ne saboda ina cikin damuwa ne yanzu.
Damuwa kuma?
Eh.
To mu zauna.
In tsaya ba zama zami ba, ka je ka shirya lala za mu je wajen malamin nan naka.
Malam kuma?
Kaka ka shirya kawai ka zo mu je.
To. Ina zuwa.
Wallahi ina cikin tashin hankali. Har na fara jin aure ya sure min a rai.
Subhanallahi. Ke kuma ya kai ki faɗa irin waɗannan kalaman? Ki kalli gatan da Allah ya miki, irin rufin asirin da kike ciki, amma kuma ki rasa abin da zaki ce sai kin gaji da aure? Mata nawa ne suke neman wannan ni'imar da Allah ya baki? Shine ke kike so ki fita? To idan ma shedan ne yake miki huɗu ba gwara ki farkatun da wuri.
Shikenan kullum babu kwanciyar hankali sai tashin hankali. Ni na gaji wallahi.
Ki yi haƙuri. Ki ƙara haƙuri kuma ki dage da addu'a. Kin san babu abin da Allah baya yaye maka idan dai har kai addu'a. To wallahi sai ka ga ƙarshen abin. Addu'a kawai zaki sa a gaban ki ki yi. Amma wani maganan fita? So ke ki tona wa kanki asiri? A'a, wannan magana ma bai yi ba. Ki yi haƙuri. Kin ji?
Ban taɓa ganin mata irin wannan ba. Matan da ta zo kaga ba fashe ɗanu ne akan ta ba, matan nan garau take kawai, iskanci ne da shakiyanci. Na fuskanci matan nan in ta fito neman maza kawai take fita yi. Ni kaina ba ga inda ta riƙe mu ta riƙa na niƙa ta, tana matsowa ina matsawa, matsowa take ina matsawa.
Matatawa?
Matar taka na ce kai, na ce wani irin wannan in banda ina da zuhudu da tsoron Allah irin namu na malamai, shahararrun malamai irin masu tsoron Allah. Da tuni an labari ya sha bamban.
Allah gafata kai din?
Ni kaina fatattakarta ne.
Kai din ta dinga yawa. In amma matan nan ta tsinka ni. Kana ji?
Kaga dan tsaya ka ji, dan tsaya ka ji, dan Allah dan Annabi. Ka yi haƙuri.
Ba komai.
Nasiha take buƙata.
A'a, ai maganar nasiha bai taso ba yau ɗin nan sai na yi maganin ta. Shedan din da ke kanta yau sai na sauke shi.
Yawwa.
Zan tabbatar mata da wannan. Bari kuma ka gani.
A'a, kai haba da Allah, da Allah Murtala, da Allah tsaya.
Haba, mace ta dubi shehin malami kamar wannan mai tsoron Allah, ta mai wannan rashin mutunci sannan a ƙyale ta.
To wallahi, to ka duba fa, ka duba fa.
Za ku ji zuwan da dawowa.
Murtala, Murtala, da Allah dan tsaya, dan tsaya.
Kyale shi, ije ko sakinta ne ta gane kuranta. Ba ta da mutunci.
Hakan za yi.
Ai ba da ya sake ta.
Haka. Ah, muri! Muri!
Ai ni ban taba ganin tsinanniyar mace ma irin wannan ba. Ki zo ki ba mu haɗin kai kuma kin zo kina rashin mutunci irin wannan. Wallahi gwara ya sake ta. Gwara ya sake ta.
So nake a cikin ke da shi in san waye wani ƙoƙari.
Momi, na fi ta karatu. Momi, wallahi na fi shi aji.
Ta ya zan sani? To ke yanzu za ki iya faɗa me aka koya miki?
Kai, ku tashi ku shiga ciki. Ashe mutum ne banza ce ki. Dama abin da nake jira kenan in tabbatar da ɗabi'arki da halayenki.
Me na maka?
Me kika min? Duk abin da kika yi, abin da ya faru tsakaninki da malam ba abin da ban sani ba. Yanzu malami ma ba za ki ƙyale shi ba. Shehin malami irin wannan?
Me yasa ba za ka tsaya ka ji yadda muka yi da shi ba?
Wani bayani zan tsaya in ji? In ƙara wa kaina takaici bayan ya sanar da ni in sake ƙara wa kaina? Mutum yana matsawa kina matsawa, yana matsawa kina na niƙa shi, yana matsawa kina na niƙa shi, abin da ake saki gaya mun kenan da bakin ki ko me? To ya gayan ko me? Saboda haka bana buƙatar wani bayani a gurin ki. Kin ji ko? Dama abin da nake jira, in tabbatar da abin da nake zargi a game da ke kuma na tabbatar. Saboda haka magana ta ƙare tsakanina da ke. Na sake ki.
Saki?
Ƙwarai, sakin ma saki uku.
Allah ya isa tsakanina da kai.
Allah ya isa, ai kanki za ta faɗa. Wannan Allah ya isa taki kanki za ta faɗa. Sai dai ki ce Allah ya isa a kanki tunda da kanki kika jawo kanki matsalar. Kuma da ke faɗin haka ma me ya rage bayan saki ya shiga tsakani? Ki je ki tattara kayan ki tafi kawai. Ba na buƙatar ganin ki.
Rayuwa sirri ce, rai ke ƙaurace mata ba don
Ki tashi ki tafi na ce. Yawwa. Sai ki yadda kike so. An ba ki certificate ki abin da ranki yake so yanzu.
Rayuwa sirri ce, rayuwa sirri ce.
Malam, wannan dariya fa.
Ya dole in dariya saboda an nuna min akwai mahaukata a duniya.
Menene ma abin dariya dan na ce na saki mata?
Mutum ka ringa yin abu sai daga baya kuma ka zo kana cewa baka san kayi ba.
Dala dan tsaya. Ya za ka dinga mana ihu ne, so kake ka tara mana mutane a nan gurin ne?
Ya tara wa kansa dai. Ai shi sa ne dariyar da kowa hankalin kowa zai juya ga halin da muke ciki.
To shikenan na sake ta, sai kai abin da za ka yi.
Ba abin da zan yi, amma ina mai tabbatar maka da kai da kake ziga shi, da kai da kake aikata wannan abin yana ziga ka kamar ana abin nan, Allah ba zai bar ku ba. Domin wannan cin mutuncin aure ne, keta haddin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne.
Wa halatta saki?
A'a tsaya, ba shi mana.
Allah ne halatta amma baya farin ciki da shi.
A ka san sabon abu muka kirkira muka yi.
To, sai ka kafirta mu.
Ban kafirta ku ba.
Eh mana, a'a, me kake ƙoƙarin kai?
Ta kare ai karuwa ta je kara.
Eh.
Da ni ba dai zama ne da ku a nan ba.
Aha.
In Allah ya da ni da ku yau ta kare. Fam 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 in ji yara ta kare.
To sai me? Sai me so nawa ana irin wannan? Ni fa irin wannan abin yana daure min kai.
Eh.
Wai kana zaune tare da mutum sai mutum ya ringa wani ba kai ba shi. To sai me?
In ban da zuciyar musulunci da kake da shi, Murtala. Wallahi wannan ba zai dawo cikin mu ya zauna ba.
Haka ne, ai dama.
Amma tunda Allah ya kaddara maka haka, haka dole muke haƙura mu ƙyale.
Baka ciye da mu, baka shaye da mu, baka tufatar da mu, ba abin da kake kai rabuwa da kai ma ta rabuwa da matsala ne da wahala.
To, eh. Ni dai na faɗa muku cewa a juru zuwa rafi, mun ji tafiyar, a jira dawowar.
To ba ka ce ka tafi mana ko?
Ai tafiya kamar yanzu ne, kamar yanzu ne, amma ina mai tabbat.
Wa ya sani ma ko neman ta kake ka zo kana wani kakkare ka dole ga fara dole. Wa ba mu sani ba dole.
Ya yi kyau.
Kaga wallahi kana ɓata ni. Ni fa irin wannan masu cewa wani sun rabu da kai sun mari wallahi ba sa daga mun hankali.
Ha ha.
Na me? Baka ciye da ni, baka shayar da ni, baka tufatar da ni, ba abin da kake karata da shi sai tsiya ma an ka kawo ta kusa da ni. Don wannan tsiya ne.
Eh.
Ya mutum yana nema ya abin da ya rayuwarsa ta sake wani ya zo ya hana shi.
Ko kuma fa da kai ya dogara.
Amma kuma wai ka je yana wani abu ya je zai dawo.
Eh. Kaga bari haƙuri, wallahi akwai wata ƙanwar matata.
Allah.
Ka ga yarinyar? Irin ɗanɗananka kuma yarinya mai ladabi da biyayya, wallahi in haɗa ka da ita.
Ba kawai ka kai ni je kawai.
Ka huce wannan takaicin. Amma wannan ko Allah zai gane.
Wani ba ruwan shi da mu to sai me?
Watan al'amuran nan sun bani mamaki matuƙa gaya, kuma sun ɓata min rai ƙwarai da gaske. Kuma babban abin da ya sa ma raina ya ɓaci, har nake tunanin zalunci ya yi yawa. An rasa dalilin da ya sa ya saki yarinyar nan. Kuna zaman lafiya da yarinya, tana biyayya tana komai, hajiya, saki uku.
Shi yasa ga Alhaji na dage akan gaskiya ya kamata a ɗauki mataki akan wannan al'amari kuma sannan a karɓo yarinya 'yancinta.
Wani irin mataki? Aikin gama ya gama, saki uku fa ya mata. Duk matakin da za mu ɗauka ba zai tasiri ba, za mu mai da ita gidan ne.
Gaskiya yaron nan ya bani mamaki. Ban taɓa tunanin zai wannan abun ba. Lokacin da yake zuwa wajen yarinyar nan da ka san kamar ya haɗiye ta ringidi ringidi sai ya zo sau bakwai gidan nan in gaya maka. Amma ya zo shi ne wai zai mata haka, ɗan adam kenan. Abin tsoro.
Idan babu alhakinta ya cutar da ita, Allah zai saka mata. Kuma Allah na roƙe ka, Allah dan isar ka, yadda ya cutar da mu Ubangiji Allah ka cutar da shi.
Amin.
Allah ka saka cin mutuncin da ya mana.
Amin.
Ya cuce.